Akwai wani ɗan uwana da aka kama shi irin gurin satar mutanen nan, ya ce, "Malam, na ga bala'in da ban taɓa gani ba." Mutumin nan tun da ya fito daga wannan gurin har yau bai da lafiya. Ya ce, "Malam, ganin ido na malam suke yanka mutane. Haka za a kama mutum a aske shi tas, kowane gashi sai an katse shi." Ya ce ka ga mutum yana ƙaraji, a sa ƙarti su bankare shi, su ɗauki wuƙa yanda ake yanka rago, sai a sa kansa a cikin baho, saboda matsafa ne suke buƙatar wannan jinin. A baho mai faɗi za a sa, yana ƙara, su danna masa wuƙa sai sun yanke kan nan tilas, a riƙe shi sai jinin ya gama tsiyayewa, a ɗauke shi, masu fiɗa su je su feɗe wannan jinin, kuma sai a je a ɗauka a ƙulla a sa shi a firij, a aika waɗanda za su yi tsafi da shi. A ƙasan nan ƙalla ka samu wata jiha daga cikin jihohi, ƙalla face akwai gidajen da ake kashe mutane ko ake cin naman mutane. Ba wai malam, ba wai dan ta'addanci ko a'a, tsafi, tsafi malam, ana tsafi a ƙasar nan fiye da yadda kake tsammani. Wane wane ya ɓata, wane wane an neme shi ba gan shi ba. Akwai wanda suke fitowa kawai da su farauta suke, suna neman wani nau'in mutum. Yanka mutum ake yi da private part ɗinsa. Wannan mutum ya ce, "Wallahi malam, a gabana ake bugo waya a ce da Allah akwai naman abu kaza na mutum, akwai zuciya?" A ce wallahi ta ƙare. Don Allah akwai hanji? A'a, ta ƙare. Akwai naman cinya na mutum fa. Ya ce wannan a gabana. Ya ce tafka tafka firij suke da shi, suna ajiye naman mutane. Ya ce radda Allah ya kuɓutar da ni, wata ran ne kafin a kashe ni, aka ce mu fita waje mu je mu nome wata gona, irin an ga mun damu aka fitar da mu. Suka ce wallahi, ya ce, "Wallahi malam, ba a sa maka ankwa, ba a sa maka igiya, amma wallahi da kanka za ka je ka dawo." Saboda bala'in tsafi, za a ce je ka gonan can ka je ka yi noma, je ka gonan can ka je ka yi kaza. Muna ganin mutane suna wucewa, ce wallahi haka za mu je mu dawo da kanmu. To na je ina yi, sai ID card ɗina sai ya faɗo. To wanda yake kai mutane a yanka sun, sai ga ID card ɗina, sai ga cewa ni malamin makaranta ne. Ya ce, "Kai teacher ne kai?" Sai ya ce, "Ƙwarai ko wallahi ranka daɗe, wallahi malamin makaranta ne." Ya ce, "A wani jiha?" Sai ya gaya mai jiharsa. Ya ce, "Ai kai ɗan garinmu." Ya ce, "Baka ji sanyin da na ji ba a raina." Sai ce, "To kai ba za a yanka ka ba." Ku ƙara kabbara mana. Wannan in yana nuna maka wani abu, yana nuna maka karamar malamin makaranta. Shi duk inda yake da albarka yake tafiya. Harka ce mai mutunci sosai.
Don samun ingantacciyar rayuwa a wannan zamani da muke da wayoyi da data a hannunmu, ga wannan saƙon. Yadda rayuwa ke ci gaba da sauƙi, haka Alfauzan Online Islamiyya School ke ci gaba da kawo muku ilimi cikin sauƙi daga Jegan jihar Kebbi zuwa ko ina kuke cikin duniya. Ta online kuna iya koyan Alkur'ani, hadisi, tauhidi, fiqh da sauran darussa. A koyi karatun Kur'ani, tartila da tajwidi, a koyi fiqh tun daga Ahadari, Ishmawi, Izziya da Risala. A Alfauzan Islamiyya School ta online, koyar da ku yaren Larabci da yadda ake mai da Larabci zuwa Turanci da sauran fassara. Maza maza ku garzaya ku nemi Alfauzan Online Islamiyya School ta waɗannan lambobi domin ƙarin bayani.